Ne ya nemi yin aman da kanshi. Wa in istaqa'a fa alaihi alqada. Idan mai azumi da kansa ya nemi yin amai, to sai ya rama wannan azumi din. Wannan gaba nan muka tsaya. Za mu tashi kan gabar mace mai ciki. Malam ya ce wa idza khafatil hamilu ala ma fi batniha, idan mace mai ciki ta ji tsoro akan abin da ke cikinta, idan ta azumi zai galabaita, afdarat, ta samu ta ci abinci ta ajiye azuminta. Walam tut'im, tunda ta ajiye azumi, mai ke kanta? Za ta rama azumi. Malam ya ce walam tut'im, ba za ta ciyar ba, ramuwa ke kanta. Wa qad qila tut'imu, malam ya ce a wani zancen kuma an ce a'a, bayan ramuwan kuma ma sai ta ciyar. Mun fahimta? Wannan hukuncin mai ciki kenan. Malam ya ce walil murdi'i, mace wacce take shayarwa, idza khafat ala waladiha, in ta ji tsoro akan ɗanta da take shayarwa in tana azumi zai galabaita, walam tajid man tasta'jiru lahu, bata samu wata wacce za ta ɗauki hayarta ta shayar mata da ɗan ba, aw lam yaqbal ghayraha, ko kuma a'a, an samu mace mai shayarwa amma kuma yaron bai yadda ya karɓi nonon kowa ba. Ga mace za a biya ta ta shayar, amma yaron bai yadda ya karɓi nononta ba. To kaga nan ya lazimci uwar sai ita za ta shayar da shi. To kuma in ta shayar da shi, to za ta galabaita, ko in tana azumi yaron zai tsotsa bai samu ruwan da zai ja ba na nono, sai ya galabaita. Don haka idan aka samu wannan, to shi kenan wannan mata mai shayarwa ta samu an tufdira, ta ci abinci ta aje azuminta. Wa tud'imu, nan ita kuma bayan ramuwa sai ta ciyar. Mun fahimta? Kaga hukunci biyu kenan, mai ciki da mai shayarwa. Ita mai ciki, malam ya ce za ta iya aje azumi in ta ji tsoron abin da ke cikinta, za ta rama, ba za ta ciyar ba. Ya ce amma a wani ƙaulin an ce za ta ciyar. Ita ko mai shayarwa, idan ta ji tsoro akan ɗanta zai galabaita, to shikenan za ta aji azumi saboda ta ba ɗanta nono, to za ta rama, wato mu kuma za ta ciyar. Mun fahimta? To kaga hukuncin mutum biyu kenan, mai ciki da mai shayarwa. To mu tsaya nan, mu koma cikin sharhin, mu gama tattake wuri a kansu tukunna kafin mu je kan dattijo tsoho wanda bai iya azumi. A cikin sharhi can ƙasa malam ya ce wa idza khafatil mar'atul hamil, idan mace wacce take mai ciki ta ji tsoro akan ɗanta, wa hiya sa'ima, tana mai azumi, fi shahar Ramadan, a cikin watan Ramadan, alama fi batniha, ta ji tsoro akan ɗan da yake cikin cikinta kar ya galabaita, aw nafsiha, ko kuma a'a, a karan kankin kanta ita mai cikin za ta sha wuya, za ta ji azumi jikinta zai kama rawa saboda yunwa. Saboda mai ciki tana da abubuwa na ban al'ajabi a wajen sadda take rainon ciki. Akwai matar da in tana da ciki a rana tana cin abinci sau 9, da ta ci ta ji kamar an mata wawa sai ta sake ci. Mun fahimta? To za ka ga tana buƙatar abinci, wani abun kuma za ta ji wani abun marmari take buƙata, in dai idanta ya gani jikinta na rawa sai ta ci. Wani za ta ji wani kwaɗayin wani abu wanda in ba ta same shi ta ci ba, za ta ji kamar numfashinta zai fita ko za ta suma saboda kwaɗayin abu kaza. Irin abin da ma kai in lahiya lau ba don cikin ba, ko da kuɗi ka haɗa ta ba za ta ci wannan abin ba. Kaga mace ta zauna tana kankara ƙanzo, shi za ta ta guiguya, shi za ta ta guiguya, sannan ta ji hankalinta ya kwanta.
Mun fahimta? To kaga tana cikin wata lalura da ita kankin kanta ɗin idan tana azumi a irin wannan yanayin za ta galabaita. To ko ɗanta ko ita ko dukansu, to idan suka ji tsoron samun galabaita, malam ya ce au nafsiha, ko kanta halakan, kila in ta azumi tana iya halaka, au hudutha illatin, ko kuma faruwar wata illa ga cikin ko gare ta. To wannan mata idan aka samu mai ciki a irin wannan hali, afdarat, shari'a ta ba ta dama ta ci abinci wujuban. A wannan lokacin ya zama wajibi ta aje ta ci abinci, kar ta zauna wai ita mai dauriya, ta zauna ta galabaita har a kwashe ta rigi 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 sai asibiti ana mata ƙarin ruwa, a ce yaya, wai ai ta dage ta azumi. Wa ya gaya miki? Mun fahimta? Sabila haka mai ciki idan akwai tana cikin irin wannan yanayi, to yana cikin dama malam ya gaya mana ajiye azumi ɓangare biyu ne. Akwai wanda wajibi ne ya aje azumi, ba jarunta ba ne ya azumi, ba kuma lada zai ƙara samu ba. In ma ya bari wani abu ya faru da shi, to tuhuma ce a kansa. Mun fahimta? To irin shi ake cewa wajibi ya aje azumi. Akwai kuma wanda yake mubahun ne ya aje azumi, yana da zaɓi, in ya ga zai iya yayi, in ya ga ba zai iya ba ya aje, yana da zaɓi. Mun fahimta? To a irin wannan hali ga mai ciki nan ya kamata idan dai har akwai barazanar halaka ko faruwar wani ciwo gare ta ko da ɗan ko wata illa da za a yi ta fama a yi ta wahala, to nan ya zama wajibi ta aje azumi. Walam tut'im, amma bai zame lallai sai ta ciyar ba, alal mashahuri, akan zance mafi shahara, wata qadi, amma sai ta rama. Mun fahimta? Wa qad qila tut'imu, malam ya ce a wani kaulin kuma an ce za ta ciyar. Rawahu Ibn Wahab. Ibn Wahab a cikin ruwayoyinsa shi ya tafi akan mai ciki in ta aji azumi saboda ɗanta ko cikinta, to za ta rama, kuma in ta raman za ta ciyar. Wa mafhumu kalamihi annaha idza lam takhif la tufdir. Malam ya ce abin da za a fahimta a maganar mai risala, idan bata ji tsoron wani faruwar wani abu ba, to ba za ta aji azumi ba. Walau jahada hassomu, ko da azumin ya ba ta matuƙar wahala, to in dai bata ji tsoron faruwar wata illa gare ta ko ga ɗan ba, to ba za ta aje azumi ba. A in ka dunkula maganar ainihin mai risala, shine mai shirin ya ce abin da za mu iya fahimta, in bata ji tsoron komi ba ga kanta ko ga yaron, ba za ta aje azumi ba, walau jahada hasaumu, ko da azumin zai wahalar da ita. Walaisa kadhalika, mala ya ce to ba haka ba ne. Bal idza jahada hasaumu tukhayyara fil fitri, idan har azumin zai bata wahala, to an ba ta zaɓi ko an zaɓan mata ta aje azumin, tunda cikin da take ɗauke da shi kamar rashin lahiya ce, sai kuma aka zo ga ƙarin sabuwa na wahalar da azumin yake bata saboda cikin. To in dai za ta wahala, to an zaɓan mata ta aje azumin, ko da ba illar da zai same ta, ko ta je likita ya ce ba matsala, cikin bai da wata matsala, ko ita ba wata matsala, amma kuma saboda buƙatuwar cin abinci na mai ciki ga tana matuƙar wahala akan azumi. To sai malam ya ce idan azumin zai wahalar da ita, ta ajiye azumi shi ya fiye mata. Wallazi yufiduhu kalamu Ibn Arfata, malam ya ce abin da za mu iya fa'idanta daga maganar Ibn Arfa, annal hamila, ita mace mai ciki, wa mithlaha, da makamancinta. Makamanciyarta wace ce? Ita ce almurdi, mai shayarwa, ita ce ta kama da mace mai ciki. Wal marid, da mara lafiya, yubahu lahum al fitru, Ya halatta gare su su aje azumi, haithu kana yashukku alaihim as-sawm, ta yadda in dai azumin zai wahalar da su, to ya halatta su ajiye azumi ko da ba wata illa da za ta same su ko ta samu ɗan. Amma tunda tana shayarwa ko ba ya da lafiya ko kuma tana da ciki, to in dai akwai wahala cikin azumin nasu su ajiye shi yafi. Wa in lam yakhafu hudutha maradin, ko da kuwa ba sa jin tsoron faruwar wata cuta ko wani ciwo ko wata illa a gare su, wala ziyadatahu, ko kuma karuwar ciwon ko karuwar cutar ko faruwar wata illa, ba sa jin tsoronta, ko da ba sa jin tsoro, to in dai azumin zai wahalar da su, al'aula sa ajiye shi, shi yafi, alabashi sa rama daga baya. Wa amma sahihu falaysa lahu al-fitr, amma mutum wanda yake lafiyayye, to shi fa ba ya da buɗe baki, ba ya da maganar ya aje azumi. Shi ba mai ciki ba, ba mai shayarwa ba, ba mara lafiya ba, lahiyar shi lau, amma kuma ana rana yau akwai wahala azumi. Mun fahimta? To inda lahiyar kalau, don wannan wahala azumin ko yunwa ko kishirwar, ba za ka ce kawai addini sauƙi ko ruwa in sha, ba za ka ajiye ba. Mun fahimta? Shine mala ya cewa amma sahihu, shi lafiyayyen mutum da ba ɗayan waɗancan ba, falaisa lahul fitru, ba ya da damar ya je ya aje azumin shi ya ci abinci, li husuli mashaqqati sawm, wai saboda kawai an samu rana, an samu tsananin azumi ko an samu rana mai wahala azumi, shikenan sai ya ajiye. To wannan ba a bashi wannan damar ba, sai dai in wahalar za ta kai ga haifar masa da ciwo ko halaka. Mun fahimta? Sa akwai wani lokaci da aka yi wani irin zafi, lokacin muna yara, sai muka ji a rediyo ana cewa sarkin Borno ya bada sanarwar duka mutane su aje azuminsu sai zafi ya wuce su rama. Me yasa? Saboda an samu adadin mutanen da suka mutu saboda azumi. Sabila haka irin wurin da aka samu irin wannan illar, to kaga ya zama za a iya samun salwantar rayuka saboda tsanani. To idan magabata ko shugabanni suka duba suka ba da fatawa, wannan shi kuma nashi babin daban. Mun fahimta? Amma kai kaɗai ka zauna kawai yanayi irin namu na yanzu, kawai don ana wahala azumi ka aje azumi ka ci abincinka, wannan baka da wannan damar. Wahalahul fitru li khawfi maradin aula, to lafiyayye yana iya cin abinci saboda tsoron wannan azumin zai haifar mai da wani ciwo, a kai shi asibiti ga yanan ya suma, ko kuma tsoron wata halaka, to zai iya ajiyewa don wannan ko ba zai iya ajiyewa ba? Lafiyar shi lau dai, sai dai sanadin azumin da wahalar da ake ciki na azumin ta haifar masa da wani ciwo, ko kuma za ta haifar masa da wani ciwo, ko kuma rayuwar shi ta shiga cikin wani garari, to zai iya ajiyewa ko ba zai iya ba a wannan? Malam ya ce ƙaulani, an samu zantuttuka guda biyu. Kamar Sayyid Sabiq a cikin Fiqhus Sunna shi ya kawo wannan, yana ganin in dai har akwai ciwo da zai biyo baya ko akwai halakar rayuwa, to zai aje azumi don wahala azumi duk da lahiyar shi lau. Kamar yadda na ba mu misali da fatawar da wata jiha ko wasu sarakuna suka bada a yankunansu saboda abin da suka gani na salwantar rayukan mutane. Mun fahimta? Wannan magana kenan. Wa min athani, to yana daga cikin na biyu. Me na biyun? So kaga karatun mai risala a cikin sharhin sai kana ƙulla alaƙa da maganar baya. So yanzu in ka datse shi ne, in ya ce maka wa minas sani, kawai zai wuce ya ci gaba da bayani, baka san kan me yake magana ba. To ya wannan maganar tana komawa kan maganar shi ta farko da ya ce abubuwa, wato halaccin mutum ya aje azumi ya kasu kashi biyu. Akwai aje azumi na wajibi na farko kenan, akwai lil ibaha, Na halal, ya halatta ka ajiye, ya halatta ka yi. Mun fahimta? Na biyu kenan. To wannan magana ta dawo kan me? Ba na wajibi ba. Kaga na mai ciki idan za ta wahala ɗan ya wahala, wajibi ta aji. To amma wannan lil ibaha wa min athani, yana cikin na ɓangare na biyu na inda ya halatta mutum yana iya aje azumi, ya kuma halatta ya ci gaba da azuminsa. Mun fahimta? Ya ce wa min athani ayal fitr mubah, shine aje azumi na wanda ya halatta shine almaradu, rashin lafiya. Fi ba'd suwarihi, shi ma rashin lafiyar a wani ɓangaren sa. Akwai ɓangaren da yake iya zama wajibi sai ka aje. Sadda kake cikin rashin lafiyar da in kai azumi zaka iya mutuwa, ko ciwon zai nunnunku, wajibi ka aje, ba maganan an baka zaɓi. Mun fahimta? To kuma akwai ɓangare na biyu, shine shi yasa ya ce maka ba'd suwarihi, a wani ɓangaren ya halatta ga mara lafiya ya azumi, ya halatta kuma ya aje azumi. Wa huwa ma idza khafa ziyadatul maradi, shine idan mara lafiya ya ji tsoron anya in ne azumin nan shi wannan nawa ba zai karu ba. Mun fahimta? Amma dai bai da tabbas ciwon na iya karuwa ko ba zai karu ba. To nan ya halatta ya aje azumi don tsoron kai ya karu. Amma yana da yaƙinin zai karu ba, kaga aje azumin shi yafi. Amma nan yana tsoron zai iya karuwa ko ba zai iya karuwa, bai da tabbas. To don wannan tsoron ya halatta yana iya aje azumi. Mun fahimta? Auta madihi, ko kuma ci gaban ciwon, maimakon ana son a warke, to in yi azumi ciwon zai dawo ɗanye, zai koma baya, treatment ɗin da ake ya koma baya. To idan aka samu irin wannan a daidai wani lokacin da ake jin tsoron faruwar wani ciwo ko ƙaruwarsa ko ci gaban shi, to yana iya aje azumi. Wa amma idza khafa halakan, amma in ya ji tsoron in yi azumin ba wai ciwo ya ƙaru ba, a'a zai iya halaka, zai iya halaka saboda ya azumi. Aw shadida azan, ko kuma zai samu wani matsananciyar cuta za ta faru wacce in ana iya treatment a nan cikin gida, to in yi azumi ta ƙaru sai dai a ce sai an hitar da shi ƙasar waje. To haka matsala ta girma ko? To shadidu azan kenan. To fa yajibu, a nan ba yana ɓangare na biyu ba ne, ya koma ɓangare me na farko, shine wajibi ya aje azumi, dan shari'a ba ta yadda ka jefa kanka cikin halaka ko cikin garari ba. Wal khawful mujawwaz lil fitri, tsoro da ake cewa in yaji tsoro yana iya aje azumi. To wani irin tsoron? Malai ce tsoron da ke iya sanyawa mutum ya aje azumi, wa huwa al-mustanidu sahibuhu ila qawli tabibin haziqin. Ba kai ne zaka tsaya kaɗai ka ji tsoron ba, a'a sai tare da shawarar wani likita. Likita ne ba da shawaran kai in kai azumi akwai yiwuwar ciwon kai ƙaru, akwai yiwuwar ba za ka warke ba da wuri. Ƙwarewarsa ta likita ta sa ya ba da shawarar ka aje azumi. Mun fahimta? To wannan nan ake samo tsoron, ba kai ne kaɗai za ka zauna kai tunani ka ji tsoron kai in fa ni azumi na sha wuya ai kaza zai faru, shikenan kawai sai ka aje azumi kai ta cin abinci. Shi yasa malam da ya zo sharhi sai ya ce to ya ake a gane tsoron wanda zai sa ka aje azumi? Shine tsoron da aka jingina shi zuwa ga shawarar wani likita ƙwararre. Mun fahimta? Na ɗaya kenan. Au tajribatin fi nafsihi, ko kuma wata jarabawa, wani abu misali wanda ya taɓa faruwa da shi a azumin bara. Mun fahimta? Irin wannan rashin lafiyar ta saman bara da na dage zan azumi sai da kaza ya faru. Kaga an samu me tajriba. To yanzu da abin ya faru a azumin bana, to me ya kamata ka yi? Sai ka aje azumi don ka a samu matsala irin ta bara. To nan ka samu tajriba kenan a karan kankin kanka. Aw khabarin man huwa muwafiqun lahu fil mizaji, Ko kuma labarin wani mai irin wannan ciwon wanda daidai da daidai yadda wane ya rinka ji haka nake ji, to shi da ya azumi aiko sai da kaza ya faru, aiko sai da aka yi kaza. To kaga nan dole kai ma ka ji tsoro, domin irin ciwon shi shine a jikinka. Kai ma in kai azumi kazan nan da ya faru da shi zai iya me? Zai iya faruwa da kai. Hanya uku da ake samun mai alkhawfu da zai sa ka aji azumi. Mun fahimta? Ba shawarar aboki ba. Sai ta yi abokina ne ya ban shawara kawai ce in aji azumi don zan sha wuya. A'a, malam ya fayyace mana yadda ake samun tsoron. Mun fahimta? Abu na gaba wanda yake sa a aji azumi bisa ga halacci, zaka iya ajiyewa, zaka yi yin azumi, shine wa safar, tafiya. Tafiya, idan tafiya ta kawo mutum, tafiyar da ta kai ƙasaru, to mutum zai iya aji azumi saboda wannan tafiya ɗin, bi sharɗihi. Amma shi ma tafiyan akwai sharuɗansa. Shi ne malam ya ce to wannan ya koro mana su don maganan ɓangare na biyun wanda ya halatta a aji azumi. Mun fahimta? Sai ce wa saya atil kalamu alaihima, amma ku ɗan yi haƙuri, zance zai zo a kansu su biyun, da ciwon da rashin da tafiyar za a zo kansu. Amma nan maganan me muke da farko? Eh, mai ciki da mai shayarwa. Shi yasa da ya zo sun yi kama wajen halacci, akwai ɓangaren da suka yi kama za a aje azumi, sai ya koro sauran ya ce amma ka ajiye bayaninsu yana gaba, za mu zo mu cimma bayanin matafiyi da sharuɗansa da kuma shi kanshi mara lafiya ɗin. Mun fahimci wannan? To shine sai malam ya ce wa minhu ma ashara ilaihi bi qawlihi, yana daga ciki cikin me wa minas sani, inda ake iya aje azumi bisa ga halacci ko shine cewa minhu ashara bi qawlihi, yana daga ciki sai ya nuni da maganar sa da yake cewa walil murdi, mace wacce take mai shayarwa, bina'an ana ala anna lam lil ibaha. Wannan lamun din idan ka ɗauki maganar ka gina ta akan lamun din ta zo ne lil ibaha, domin ta halacci, ya halatta mai mace mai ciki ta aje azumi. Ai anna mahalla kaunuhu min athani, wato wannan yana lamun din tana nuni da cewa mene tana cikin mahalli na kasancewarta mahalli na biyu, shine mai na halaccin aje azumi. Idza ja'alta lam lil ibaha, idan ka sa lamun din ta zama lil ibaha, to abin da zai nuna maka kenan, ai ga yadda zancen yake idan ka an warware maka wato tafsirin lamun din walil murdi, sai ya ce ga yadda magana ya kamata ta kasance, ma'ana wa yubahu lil mar'ati al murdi. Sabila kalamun din tana wakiltar wannan jumlan ne, wa yubahu lil mar'ati al murdi. Mun fahimta? Yana halatta ga mace wacce take mai shayarwa in khafat ala walidiha, in ta ji tsoro akan kanta, aw ala nafsiha, ta ji tsoro akan ɗanta zai galabaita, aw ala nafsiha ko akan kanta min sawmi, idan ta yi azumi, walam tajid ma, a wata ruwayar wani rubutun bata samu ma tasta ajruhu lahu, bata samu abin da za ta biya a shayar mata da shi ba. Mun fahimta? A wani rubutun kamar wanda yake gabanmu, walam tajid man tasta ajruhu lahu, bata samu wacce za ta iya shayar da shi ba. Ta yiwu ga kuɗin tana ji shi za ta biya, amma ba a samu matar ba mai shayarwa. Ta yiwu ga mai shayarwa an samu ta yanka kuɗi, amma kuma ba ta da kokobo. Mun fahimta? To shine bambancin ma da man da malam ya kawo a nan. So duka ɗayan biyun, ko ba ta da kuɗin ko ba a samu mai shayarwa ba, to nan ya halatta gare ta ta aji azumi. Ai wajadat, bi ma'ana aw wajadat, ko ta samu wanda zai shayar din, walakin nahu, ko kuma sai dai shi yaron, ai alwalad, lam yaqbal ghayraha, bai karɓi nonon kowa wata ba wacce ba uwar shi ba.
In maman ta karɓa ta bashi nono sai ya shiru, in aka karɓa aka ba mai shayarwa sai ta fisge-fisge ta kuka, ya ƙi karɓar kowane nono. To nan an tufɗira, wannan mata ta samu ta ci abinci, mai shayarwa kenan. Wa yajibu alaiha hina idhin, nan ya wajaba a kanta ita wannan mata mai shayarwa da ta aje azumi an tut'ima, ta ciyar bayan ta rama, ta ciyar. Wakila allam fi kalamihi bi ma'ana ala, ai bi ma'ana ala. A wani zancen malam ya ce ita wannan lamun ɗin da malam ya ce lil murdi, ana magana akan lam ɗin, kaga can ya kawo ta ya fayyace mana ita lil ibaha. Sai malam ya ce to a wani zancen kuma tafsirin da aka yi ma lil murdi ɗin nan, ita lamun ɗin tana wakilta ala ne, tana ɗaukar ma'anan ala, bi ma'ana wa alal murdi wujuban. In ta zo da ma'ana ala, to ya koma mai shayarwa wajibi ta aje azumi idan ɗanta zai galabaita, ko ita kanta ba ta samu mai shayarwa ba, ko ta samu ba ta da kuɗi. To nan wa alal murdi wujuban, akan mai shayarwa wajibi, idza khafat ala walidiha, in ta ji tsoro akan ɗanta, aw nafsiha, ko kan kanta, an tufdira, ta ci abinci, ta aje azumi, ta aje azumi. Mun fahimta? Wa zahiru kalamihi, malam ya ce zahirin magana mai risala, annal ijarata alaiha. Sai sake koma kadiba yadda malam mai sharhi yake kalailece maganar mai risala. Jiya da ya tattake wuri akan lil murdi kawai ya fitar da hukunce hukunce a ciki. To yanzu kuma ya dawo kan maganar shi da ya ce ko bata samu wanda zai shayar ba a biya shi. To amma mai risalan bai magana kan waye zai ɗauki nauyin biyan ba. Mun fahimta? Ka a zo gashi an samu ga wacce za ta shayar da shi, an samu ta yanka kuɗi 40,000, wa zai biya? Mun fahimta? To ka a mu da rikici, sai malam ya sharhin wanda zai biya. Sai yake cewa a zahirin maganar mai risala bai ambata mana yaya waye zai ɗauki nauyin biyan ba. Mun fahimta? Amma a zahirin maganar shi yana nuna waye zai ɗauki nauyin biyan, ita matar, ita uwar. Shine cewa zahiru kalamihi annal ijarata alaiha, ijarar ladan da za a biya mai shayarwa yana kan mahaifiyar. Ai aikinta ne, ita ya kamata ta shayar. To bata iya samu ba, za ta shayar ba, za ta yi azumi. To amma an sami mai shayarwa za a biya. To tunda ita ce ya kamata ta shayar, kai tsaye ita ce za ta cire kuɗi ta biya. Mun fahimta? Sai ce wa huwa kazalika. Eh, maganar mai risala ɗin akan matar uwa ita za ta biya, haka maganar take da sharaɗi guda biyu. Me sharaɗin? Idza lam yakul lahu wala li abihi malun. Idan har shi yaron jaririn bai da kuɗi. Mun fahimta? Kenan idan jaririn na da kuɗi ana azumi, cikin kuɗin wa za a ɗauka a shayar da shi? Kuɗin shi. Dama an tara mai kuɗi ranar suna, ko musamman kila ɗan Larabawa ne, irin ɗabi'ar Balarabe, radda aka haifa an tara mai miliyan kaza. To ko mu ma nan dai ai muna ɗan tada ƙura, ko ranar suna sai ga an tarawa mai jego ‘yan turaman atamfa, an tara kaza. Mun fahimta? Wani ma sai kaga an ce an ba jaririn saniya, wani kaga an ce an ba shi fili, wani jaririn da aka haifai a ce an sai mai hannun jari a kamfani kaza ko a ma'aikata kaza, ko an sa mai account miliyan kaza nashi ne. Mun fahimta? To kaga nan da an zo irin wannan fagen, sai uwar ta dafe ta ɗauko kuɗin jariri ta biya a shayar da shi. To he zama jaririn bai da kuɗi, wala li abihi, baban shi ma bai da kuɗi, sannan ya wajabu akan wane? Kan mahaifiyar. Mun fahimci magana mai risala? Ya ce zahirin magana shi tana nufin uwar ce za ta biya, Sai ce haka maganar take, amma da sharaɗi biyu: in ɗan bai da kuɗi, baban shi bai da kuɗi, to sai ita ta biya. To in dukansu ba su da shi su ukun fa? Mun fahimta? Sai ce wala turja'u bihi ba'da zalika ala ahadin. Amma bayan waɗannan ukun, to kuma ba za a ɗora nauyin shayar da ɗan akan kowa ba. So nan bai halatta uwa ta tafi neman taimako don za ta samu kuɗin da za ta shayar da ɗanta ita ta yi azumi. Mun fahimta? So ko kuɗin ɗa ko kuɗin baban shi ko ita in tana da kuɗi, in duka babu, ta aje azumi ta shayar da kayanta. Ba magana a je wajen ƙanin baban shi, a'a a je neman taimako wajen liman, a'a a yi kaza, ita ta shayar da kayanta. Mun fahimta? Kaga ya warware mana rikici mai yawa. Sai malam ya ce wa minhuma ashara ilaihi bi qawlihi. To wannan magana mai shayarwa kenan da mai ciki. To akwai gaban magana akan wannan, akwai gaban magana wacce take sa wato sa tambayoyi da yawa a wajen mata. Da yawa matan da ke kallon mu yanzu suna bin wannan karatu a gidaje, wannan abin yana rikitar da su ƙwarai, suna samun ruɗani akan wannan. So babu wani azumi ko wani tafsiri da za a yi baka ji mata sun yawaita tambaya ba. Sannan kuma malamai akan fatawa game da wannan sun kasu kashi-kashi. Kan me? Yanzu dai dukkan mun yadda duk karatun da malam ya mana cewa da mai ciki da mai shayarwa in ta ji tsoro akan ta ko akan ɗanta za su aji azumi. Za su rama? Ko kuwa ba ramuwa za su yi ba, za su ciyar? Biyu? Ko kuma a'a za su rama kuma su ciyar? Kaga uku kenan. Ko su ciyar, ko su rama, ko kuma su haɗa biyu, su rama su ciyar. To kuma duka waɗannan uku ana ba mata fatawa daban-daban a kai. Wasu malamai su tafi akan a'a ramawa kawai za ta yi ba ciyarwa, wasu ce a'a in ta rama sai ta ciyar, wasu ce a'a ciyarwa kawai za ta yi, da ta aje azumi ana kai azumi sai ta ciyar, ba maganar ramuwa, ta sallami wannan azumin ya wuce. Mun fahimta? To don haka akwai maganganu zantuttuka masu yawa akan wannan, wanda hatta a mazahib ɗin duka malaman mazhaba za ka ga sun tafi da maganganu. Shi yasa za ka ji shi ma malam yana cewa tud'imu za ta ciyar, wakila la tud'imu, a wani zancen ba za ta ciyar ba. To a yaushe ne mace za ta ciyar ta rama, ko kuma za ta rama ba za ta ciyar ba? Mun fahimta? To idan ka diba za ka ga Dr. Bakar Ismail ya kawo waɗannan zantuttukan gabaki ɗayansu da kuma abin da kowace mazhaba ta tafi a kansa. To sai ka ga abin da ya fi rinjaye a ciki shine ta haɗa biyu. Ta haɗa biyun a zantuttukan maluma na ainihin wato mazahib ɗin nan gaba ɗaya, da malikiya ɗin da Hanafiya da sauransu, sun tafi ne akan ta haɗa biyun. Amma idan matsalar ta fi rinjaye akan ɗan ba akan ta ba. Mun fahimta? Bari naƙalto muku kamar yadda malam ya kawo da kansa. So ku ɗan yi haƙuri, mun fita daga risala. So abin da malam yake cewa da ya kawo maganar mace mai ciki, ya halatta su ci abinci idan sun ji tsoro akan kansu ko akan ɗansu, saboda hadisi da ya tabbata na Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas ibn Malik al-Ka'abi yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukin sarki, wada'a anil musafiri shatar salah, Allah ya sauke ma mai matafiyi, an yafe mishi rabin sallah. Ma'ana duk sallah mai raka'a huɗu ya raka'a biyu saboda uzurin shi na tafiya. Wa anil musafiri, haka nan kuma matafiyi, wal hamil, da mace mai ciki, wal murdi, da mace mai shayarwa, as-sawm, an sauke musu azumi, suna iya azumi su yayi tafiyar shi, ita ta jinya cikinta, ita kuma ta shayarwarta. Wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu Imam Ahmad wa Tirmidhi. Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin. Sai malam ya ce waqtulifal a'imma, waqtalafal a'imma, malamai sun yi saɓani fi luzumil fidya, akan lazimtar ciyarwa, shin za ta ciyar ko ba za ta ciyar ba, alaihi ma akan su su biyu, wace da mai ciki da mai shayarwa. Qala hanafiyun, wato mabiya masabin Hanafiya, su sun tafi akan cewa yubahul fitr lil hamil, ya halatta mace mai ciki ta aje azumi, wal murdi, da mai shayarwa, idza khafata ala anfusihima, idan suka ji tsoro akan kansu, aw walidihima, ko kuma akan ƴaƴansu, wa alaihim alqada, amma za su rama. Mun fahimta? Amma me za su rama inda alqudrati, sadda suka sami iko lahiyar salo sai su rama, wala fidyata alaihima, ba za su ciyar ba. Me yasa suka ce li adamin nas as-sarih? Saboda babu wani nassi sarihi da ya tabbatar da cewa sai ta ciyar, ramuwa ne akan ta. Mun fahimta? Mashabin wa? Hanafiya. To ku riƙe shi. Sai muka zo inda muka fi a yau. Ƙalal malikiya, mabiya mashabin malikiya su kuma sai suka ce la tajibul fidyatu alal hamil, bai wajaba akan mai ciki ta ciyar ba idan ta aje azumi, walakin tajibu alal murdi ma'a wujubil qada ala kulli minhuma. Mai ciki in ta aje azumi saboda ciki tana da ramuwa, amma bai wajaba kanta ta ciyar ba. Amma mai shayarwa a malikiya idan ta aje azumi saboda tana shayarwa, to za ta rama azumin kuma za ta ciyar. Duk in ta kai azumi sai ta ciyar. Mun fahimta? Ka gane bambancin? Mai ciki a yanzu ita mutum ɗaya ce, ɗan na cikinta. To in ta aje azumi, ita ce ta aje azumi, in dan kanta ne, in dan cikin ne, sawa'un, mu dai mutum ɗaya muka ga ya aje azumi, za ta ciyar, ai za ta rama, kamar yadda kai in kai tafiya ka aje azumi za ka rama. Mun fahimta? To amma ita mai shayarwa fa, ɗan daban ga ya can, ita ga ta nan, sai ta aje azumi. Saboda me? Saboda yawan tsotso da ɗan yake yi. To ta yiwu matsalar saboda ɗan ne ko don saboda ita, to su biyu ne. To in ta aje azumi ita za ta rama don ta aje azumi, za ta ciyar saboda dan ɗan. Mun fahimta? To ka ji abin da malikiya suka tafi a kan shi. Don haka mata ku fahimci wannan. Mai ciki in ta aje azumi ta rama, ba sai ta ciyar ba. Mai shayarwa in ta aje azumi, to in ta rama ta kai ƙarshe kuma ta samu abin da za ta ciyar da miskini. Wannan maganar malikiya kenan. To mu je na gaba. Wa qala shafi'iyya, shi kuma Imamu Shafi'i da mabiyansa sai suka tafi akan cewa idza khafatil hamil wal murdi, idan mai ciki da mai shayarwa suka ji tsoro bi sawmi da azumi, dararan, sun ji tsoron wata cuta a kansu, la ya tamilu, wanda ba za su iya ɗauka ba, sawa'un kana al-khawfu ala anfusihima, shin tsoron da suke jin nan na wannan cutar akan kansu ne, wa waladahuma, da kuma 'ya'yansu, Wa walidihima ma'an, da 'ya'yansu a tare suna tsoron matsala a kansu da 'ya'yansu. Aw ala anfusihima faqat, ko kuma a su ne matsalar za ta shafa, 'ya'yan ba ruwansu. Aw ala walidihima faqat, ko kuma a 'ya'yan ne za su galabaita, ita ba ruwanta, za ta iya ci gaba da azuminta, amma ɗan zai sha wuya. Mun fahimta? To Imamu Shafi'i ya ce duka ɗaya, ko ga karan kansu su duka, ko ga ɗaya daga cikinsu, to hukuncinsu shine wajaba alaihim alfitr, nan ya wajaba akan su su aje azumi su ci abinci. Wa alaihim alqada, sannan ya wajaba akan su duka sai sun rama. Fil ahwali thalatha, a wannan ɓangarorin guda uku duka. In ita ce take tsoro sai ta rama azumi, in ɗan take tsoro sai ta rama azumi, in dukansu ne sai ta rama azumi. Mun fahimta? Wa alaihima aidan alfidya, kuma akan su, akan biyun sai sun ciyar, za su ciyar ma'al qada, tare da ramuwa, fil halatil akhira, a hali na ƙarshe. Wanne ne hali na ƙarshe? Matsala akan ɗan kaɗai. In matsala ta shafi ɗan, amma su lahiya lau za su iya azumin su, amma ɗan zai ji jiki, to sai ta aji azumi dan ɗan ba dan ita ba. To in sun tashi za su rama azumin kuma za su ciyar, shine hali na ƙarshe. Amma in akwai ta a ciki da ɗan, ramuwa ne kawai a kansu. Idan kuma ita ce kaɗai babu ɗan, ramuwa ne kawai a kanta. Mun fahimta? Amma in ɗan ne kaɗai matsalar, to sai ta rama kuma sai ta ciyar. Maganarwa Shafi'iyya. Mun fahimta? Don haka malam ya ce za su ciyar. Wa kadhalika qala Hanabila. Wannan magana Hanabila su ma akan wannan magana suka tafi, sai dai bambancin ciki da maganar Hanabila, illa annahum qalu la yajuzu lil murdi, wato suka ce baya halatta ga mace mai shayarwa alfitr, ta aji azumi, idza wajadat man turdi'u waladaha, idan ta samu wanda zai shayar mata da ɗa. Shine kawai bambancin da Hanabila. Su Hanabila da Shafi'iyya sun tafi akan mazhaba ɗaya, cewa in dai matsalar ɗan ta shafa, to nan ne mace za ta rama kuma ta ciyar. Mun fahimta? Kenan a zantuttukan maluman nan guda huɗu gaba ɗaya, gaba ɗaya babu inda suka sauke wa mace mai shayarwa ko mai ciki rama azumi. Ba sauke musu rama azumi ba. Mun fahimta? To sai dai magana ta Imamu Sayyid Sabiq cikin Fiqh Sunna, shi ya kawo asar na Ibn Umar da kuma Ibn Abbas, wanda su ne suka tafi akan me? Akan mace mai ciki ko mai shayarwa da ta aje azumi saboda ɗanta, to ba maganar ramuwa, ciyarwa kawai za su yi. To wannan fatawar ita ce waɗansu maluma suke badawa. To amma mashabobin nan guda huɗu duka sun tafi akan mace in ta aje azumi za ta rama. Wajen ciyarwa ne suka ɗan samu saɓani, za ta iya ciyarwa, a'a a wuri kaza ba za ta iya ciyarwa ba. Idan abin ya shafi ɗan, to za ta ciyar. Mun fahimta? To me matsayin ciyarwar gabaki ɗayan shi? Wannan ciyarwa idan ta rama azumin, jamhurin malamai sun tafi akan cewa mustahabi ne. Mun fahimta? Mustahabi ne ta ciyar. So in bata samu abin da za ta ciyar ba, menene lazim akan ta? Ta rama azumin. Wallahu a'lam. Ina ganin abin ya ɗan fito fili yanzu ko? Allah kai mana muwafaka. Yaya?
Naga haka ta so lokaci yayi? To Allah ya iya mana. To dattawa da ba su iya azumi sai mai haƙuri, sai sati mai zuwa za su ji nasu hukuncin da yadda ya kamata su ciyar. Allah ya mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Na'am. Ba na ji. Wai tambaya yake game da mace mai gwanne, mai haihuwa akai-akai. Ta haihu bana, wannan azumin tana goyon ciki, azumi mai zuwa tana shayarwa, wani azumin ta ɗau ciki. Mun fahimta? Ba ta da wani hukunci da ya wuce wannan hukuncin. Allah ya kai mu. Sadda duk za ta samu dama ta rama, ga hukuncinta nan. Ta ƙirga azumin da ta sha. Sadda duk ta zo, in ta shekara 10, akwai radda haihuwar za ta takaita ta tsaya, sai ta dawo ta rama azummukan da ake binta. Inda za ta ciyar ta ciyar, inda za ta rama ta rama, inda za ta haɗa duka ta haɗa. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Wanda aka biya take shayarwa, hakkin ciyar da ita yana kan iyayen wanda ake shayarwa ne, ko ko da abin da aka bata za ta ci da ita tana shayarwa? Kuma ana iya mata wani adalci idan aka fuskanci yanayin abin da ake sha bai yi daidai da irin abin da take ci ba, iyayen wanda ake shayarwa su ci gaba da ciyar da ita bayan sun biya ta?
Kana maganar wacce aka ɗauka ƙwadago? Ƙwadagon shayarwa ko? Idan aka yi jinga da ita, nawa za ki shayar mana da ɗa ta faɗa, aka biya ta, shikenan haƙƙinta. Ita a cikin abin da aka biya ta, nan za ta je ta ci, samu abin da za ta rinƙa sahur da shi mai kyau, ko buɗe baki, ko kuma a dama kila ba azumi take yi ba. Ka fahimta? Sai ta samu abubuwan da za ta ci don ta samu ruwan nonon da yaron zai sha. Ka fahimta? A cikin abin da aka bata, ai dalilin biyan ta kenan. Za a biya ta domin ta samu abin da za ta samu ƙarfin da za ta shayar musu da ɗansu. Ka fahimta? Wannan su kuma iyayen in suka fahimci cewa a'a, ɗan abin da aka bata nan fa ba zai isa ba, ko ba zai isa ta samu abubuwan da ya kamata ba, don kila tana buƙatar hanta, tana buƙatar ƙoda, tana buƙatar ƙwai gasasshe, tana buƙatar kaza. Ita kuma abin da ta caza ba zai yi ba, sai su suka kawo mata wannan gudunmuwar. Wannan ihsani ne daga wajensu. Amma ijara, in aka yi ijara za ka kai kaza aka biya ka, to duk abin da dama kafin ka ce ga abin da za a biya ka sai ka lissafa wahalarka da abin da za ka kashe da ɗawainiyar da za ka yi, sannan ka faɗi abin da za a biya ka. Ka fahimta? So da an biya ta shikenan an sallame ta, sai ta je ta ci gaba da shayarwa. Allah ya iya mana. Wa alaikum salam.
Za a iya gabatar da ciyarwa kafin rankon azumi? Misali, sai ta ce to yanzu ana cikin watan Ramadan kuma akwai ciyarwa a kanta, sai ta ce to yanzu a cikin wannan watan Ramadan ɗin za ta dinga ciyarwa, Allah ta daga baya kuma sai ta rama azumi.
Kun ji tambayarsa? An ce za ta ciyar, ta rama, kamar wacce ya lizimce ta za ta rama azumi kuma ta yi me? Ta ciyar. Sai malam ya ce to za ta iya gabatar da ciyarwan? Yanzu ana azumi, ita kuma ta aje azumi, so an kai buɗe baki sai ta ce to bari in ciyar yanzu, bayan azumi kuma sai in rama. Mun ji maganar ta? To tsakani da Allah cikin karatu na ban ga wani abin da ya bani wannan amsar ko ya warware min ita ba. Ka fahimta? Da ya ce za ta iya gabatar da wannan akan wannan ko za ta iya jinkirta wannan akan wannan. A karance ban gani ba. Wallahu alam. Ka fahimta? Sai dai kila inda da ra'ayi za a ba da amsar ba da karatu ba, to ina da ra'ayi na, amma tunda akwai malamai a wurin bari mu ji kila akwai wanda ya gitta da darasi a kai. Na'am. Na'am.
Bayanin da kai
Za ka matso malam.
Ake za ka yi bayani. Wato musamman ga azumi yana zuwa, muna samun 'yan uwa malamai suna ba da fatawan mace ba sai ta rama azumi ba, kawai ta ci da. Alhali a karatukan da ka bayani, wayannan wato a jigajigan malaman nan suka yi bayani, ba da ka suka yi wannan bayanin ba, cewa a wani hudun da aka samu bambanci kawai a ce ta ciyar, wani a ce ba ta ciyar ba za ta rama. Amma ramuwan nan gaba ɗaya arba mazahib ɗin nan babu wanda ya ce ba za ta yi azumi ba, ta rama. To kuma fatoyin mu yanzu gaba ɗaya za ga yan malamai yan TikTok da sauransu, haka za ka ta bayani, a'a ai ba sai, kuma matan suna yawan tambayoyin kamar da ka faɗa. To gaskiya ƙara jan hankalin malamai a ji tsoron Allah, irin wayannan abin mu tafi akan magabata abin da ta ba kan shi. In ba haka ba za mu ɗora mutane akan abin da yake kuskure ne. Tunda haka wayannan mutanen manya-manyan malamai sun tafi akan haka, sun fahimci karatun da kyau yadda hadisan suka zo, amma wani ya koma ya ce a'a ba za ta abin da shi yasa matan suka dinga laɓewa yanzu ba sa maganar ramawa. Maganar ramawa duk ba ta zo ba da sauƙin nan ake ta nema ana ta abin nan. Ni abin da ke so a ƙara jan hankali kenan ga 'yan uwa, a ji tsoron Allah, a bi tafarkin magabata sai mu tsira. Allah saka da
Allah ya saka da alheri. Gaskiya wannan yana cikin abubuwan da ke damun mu wajen tambayoyi da fatawoyi, kamar yadda na gaya mana mata na yawan yi, shi yasa na ƙara yalwata harshe a kan shi. Na bi mazhabobin na ga abubuwan da suka faɗa. So galibi ramuwan nan tafi ƙarfi akan ciyarwa. So ciyarwan fi halatin, a waɗansu halaye ne, mun fahimta. To amma kuma inda suka samo maganar ciyarwa kaɗai babu ramuwa, na gaya muku ga inda suka samu maganar Abdullahi dan Umar da maganar Abdullahi dan Abbas da suke ganin kawai za ta ciyar. Amma kun lura shi masabin Abu Hanifa cewa suka yi ba wani nassi sarihi ma da ya nuna sai za ta ciyar. So su ba su ma kawo ciyarwa ba gaba ɗaya, ramuwa shine suka lazimta. Mun fahimta. Sauran ne suka kawo ciyarwa, wasu kuma suka kawo shi ma ciyarwan alal istihbab. Zance mafi ƙarfi idan ta aje azumi ta rama shi yafi zama alheri, kuma ya fi wanke zuciya, sai dai in bata samu iko ba. Allah kai mana muwafaka. Akramakallah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa'anda suke cikin kunci Allah ka warware musu. Wa'anda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayukansu, Allah ka karɓe su, ka karɓi bakuncinsu, ka yafe musu zunubansu, ka sanya aljanna ta zama makomansu. Halin da muke ciki a wannan ƙasa na kunci da tashin hankali da tsadan kayayyaki da rashin kwanciyar hankali, Allah muna roƙonka zunubanmu ya jawo mana, amma muna roƙon Allah ka yafe mana, ka sauƙaƙa mana wannan abubuwa. Duk wanda yake halarci wannan karatu da wanda yake kallo daga gida da wanda yake bibiya a shafuna daban-daban, Allah ka san buƙatun kowa, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah muna roƙonka wannan malami namu da yake bayar karantar da mu karatu dalla-dalla kuma a tsanaki, Allah ka ƙara masa ilimi, Allah ka ƙara mishi nisan kwana, Allah ka sa mu amfana da abin da muke karanta. Malaman da suka wallafa littafan da muke karantawa muna roƙon Allah ya kai musu lada cikin kabarinsu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.